Allah ya ce wallahi an yi wahayi gare ka, an yi wa waɗanda suka gabace ka ma, ba a kanka aka fara ba. Wallahi da za ka yi shirka, da sai aikin da ka yi nan, duk yawan aikin ka nan da sai ya ɓaci, kuma wallahi sai ka yi asara. Ana gaya wa waye? Wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu manzan Allah zai yi shirka? Yanzu manzon Allah aikinsa zai ɓaci? Yanzu akwai randa manzan Allah za su ɓata da Allah? Ba zai taɓa yiwa ba. Amma tun da Allah ya gaya masa haka, to kai kuma sai ka ce jab, to balle ni. Irin haka ne sai ya ce wa sahabbai, in kuka ki zan kawo waɗansu, sai ka ce za su kin. Irin haka ne Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Da zai karo wani abu a cikin Qur'ani banda wanda muka ce, da na kama shi ta hanyar lakansa. Yanzu manzon Allah zai kara wa Allah ƙarya? Amma sai Allah ce inda zai mun ƙarya sai na kama shi kai tsaye. Sa ka ji tsoron karkai wa Allah ƙarya kenan. Allah ya jero annabawa har guda 18, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ulaika alladhina hadahumullahu fa bihudahum muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye da su, don haka kai koyi da shiryar su. Amma bayan Allah ya gama yabon su fa sai ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku. Waɗannan annabawan da ka jira faɗan nan duka, da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, duk aikin da suka yi sai ya ɓaci. Zai yi wa annabawa su yi shirka? Idan suka yi, to waye kuma zai yi? Waye zai? Allah ya ce wallahi an yi wahayi gare ka, an yi wa waɗanda suka gabace ka ma, ba a kanka aka fara ba. Wallahi da za ka yi shirka, da sai aikin da ka yi nan, duk yawan aikin ka nan da sai ya ɓaci, kuma wallahi sai ka yi asara. Ana gaya wa waye? Wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu manzan Allah zai yi shirka? Yanzu manzan Allah aikinsa zai ɓaci? Yanzu akwai randa manzan Allah za su ɓata da Allah? Ba zai taɓa yiwa ba. Amma tun da Allah ya gaya masa haka, to kai kuma sai ka ce jab, to balle ni. Irin haka ne sai ya ce wa sahabbai, in kuka ki zan kawo waɗansu, sai ka ce za su kin. Irin haka ne Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Da zai karo wani abu a cikin Qur'ani banda wanda muka ce, da na kama shi ta hanyar lakansa. Yanzu manzon Allah zai kara wa Allah ƙarya? Amma sai Allah ce inda zai mun ƙarya sai na kama shi kai tsaye. Sa ka ji tsoron karkai wa Allah ƙarya kenan. Allah ya jero annabawa har guda 18, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ulaika alladhina hadahumullahu fa bihudahum muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye da su, don haka kai koyi da shiryar su. Amma bayan Allah ya gama yabon su fa sai ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku. Waɗannan annabawan da ka jira faɗan nan duka, da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, duk aikin da suka yi sai ya ɓaci. Zai yi wa annabawa su yi shirka? Idan suka yi, to waye kuma zai yi? Waye zai? Allah ya ce wallahi an yi wahayi gare ka, an yi wa waɗanda suka gabace ka ma, ba a kanka aka fara ba. Wallahi da za ka yi shirka, da sai aikin da ka yi nan, duk yawan aikin ka nan da sai ya ɓaci, kuma wallahi sai ka yi asara. Ana gaya wa waye? Wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu manzan Allah zai yi shirka? Yanzu manzan Allah aikinsa zai ɓaci? Yanzu akwai randa manzan Allah za su ɓata da Allah? Ba zai taɓa yiwa ba. Amma tun da Allah ya gaya masa haka, to kai kuma sai ka ce jab, to balle ni. Irin haka ne sai ya ce wa sahabbai, in kuka ki zan kawo waɗansu, sai ka ce za su kin. Irin haka ne Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Da zai karo wani abu a cikin Qur'ani banda wanda muka ce, da na kama shi ta hanyar lakansa. Yanzu manzon Allah zai kara wa Allah ƙarya? Amma sai Allah ce inda zai mun ƙarya sai na kama shi kai tsaye. Sa ka ji tsoron karkai wa Allah ƙarya kenan. Allah ya jero annabawa har guda 18, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ulaika alladhina hadahumullahu fa bihudahum muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye da su, don haka kai koyi da shiryar su. Amma bayan Allah ya gama yabon su fa sai ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku. Waɗannan annabawan da ka jira faɗan nan duka, da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, duk aikin da suka yi sai ya ɓaci. Zai yi wa annabawa su yi shirka? Idan suka yi, to waye kuma zai yi? Waye zai? Allah ya ce wallahi an yi wahayi gare ka, an yi wa waɗanda suka gabace ka ma, ba a kanka aka fara ba. Wallahi da za ka yi shirka, da sai aikin da ka yi nan, duk yawan aikin ka nan da sai ya ɓaci, kuma wallahi sai ka yi asara. Ana gaya wa waye? Wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu manzan Allah zai yi shirka? Yanzu manzon Allah aikinsa zai ɓaci?
Yanzu akwai randa manzon Allah za su bata da Allah? Ba zai taɓa yiwa ba. Amma tun da Allah ya gaya masa haka, to kai kuma sai ka ce jab, to balle ni. Irin haka ne sai ya ce wa sahabbai, in kuka ki zan kawo waɗansu, sai ka ce za su kin. Irin haka ne Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Da zai karo wani abu a cikin Qur'ani banda wanda muka ce, da na kama shi ta hanyar lakansa. Yanzu manzon Allah zai kara wa Allah ƙarya? Amma sai Allah ce inda zai mun ƙarya sai na kama shi. Kai sai ya sa ka ji tsoron karkai wa Allah ƙarya kenan. Allah ya jero annabawa har guda 18, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ulaika alladhina hadahumullahu fa bihudahum muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirya da su, don haka kai koyi da shiryar su. Amma bayan Allah ya gama yabon su fa sai ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku. Waɗannan annabawan da ka jira faɗan nan duka, da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, duk aikin da suka yi sai ya ɓaci. Zai yi wa annabawa su yi shirka? Idan suka yi, to waye kuma zai yi? Waye zai?